Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul hadi wal khamsuna wal mi'a, hadis na 151. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, la taqada'u, kada ku yanke zumunta. Ma'ana idan kana ziyarar wani to kakka yanke wannan ziyarar, ka ci gaba da yi. Wala tadabaru, sannan kada ka cutar da wani ko kada ka zalunce shi. Wala tabagadu, kada ka yi ƙiyayya da wani ko kada ka yi fushi da wani ko kada ka rinka gulma annamimanci da wani. Wala tahasadu, kuma kada ka yi hasada wa kowa, ka roki Allah kai ma ya baka naka. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance ƴan uwan ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Shine a ci wani hadisi da aka ji a ƙarin wannan ya ce al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi. Shine zaka ga duk inda ake rayuwa da zarar musulmi ya haɗu da musulmi zaka ga bai tuna wannan ba ɗan uwana ba ne, ba ƙanin babana ba ne, a kawai za a tafi a doron wannan musulmi ne, a ɗan uwana ne, kawai a taimaki juna a rayuwa cikin jin daɗi da tausayawa. Wala yahillu muslimin, baya halitta ga musulmi an yi hajura a kawo fauka salasin, da ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi tsawon kwana 3. Ba da musulmi ya daina mu'amala da musulmi har tsawon kwana 3 ba, ko gaba ko kuma rashin fahimta ko wani abu, ba a yarda ba. Ya zo su shirya kansu, su daidaita kansu, su rinka rayuwa cikin addini. Rawahu Malik, Malik ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.